Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir. Wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road unguwar Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda daga baya ma in an tashi daga makaranta sai na dinga shiga wurin cin abinci na makaranta in siya in ci, in mun dawo ba zan ci na gidan ba. Na manta cewa shi kansa kuɗin da nake sayan abincin daga aljihun baban yake fitowa. Su Aziza dai na kallon ikon Allah sun rasa ta cewa, sai Ibtihal ce take cewa Anta Abu dai ta zama waliyya. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ranar wata Alhamis mun dawo daga makaranta, a harabar gidan muka tadda Hajiya tayowa wata kyakkyawar budurwa rakiya. Ga wasu 'yan mata uku suna takewa budurwar baya sun riƙe mata jakanta. Za ta yi shekaru 26. Baƙa ce amma a goge take, ko ina na jikinta sumul-sumul. Ga wata sulluɓeɓiyar motanta end of discussion. Baƙa siɗik sai ɗaukar ido take yi. Tsayawa fasalta suturin da ke jikinta ma ɓata lokaci ne. Sai jifanmu take yi da wani irin murmushi kamar madara da haƙoranta kamar ƙanƙara. Ta ya fito mu da hannu muka je ta kama hannayenmu duka tana tambayar mu yaya shirye-shiryen fara jarabawar waye. Mamaki ne ya kama mu ta yadda har ta san za mu zana jarabawa. Hajiya ta shiga yi mata bayanin mu. Wai waɗannan Aziza ne da Ibtihal, 'yan biyun Imran ne, wannan kuma Abu ce ƙanwar Faruk. Ta ce la, ke ce Abun Faruk Aliyu? Ta makale ni sosai a jikinta, ta sake cewa ina jin labarinki sosai. Ina jin labarinki sosai a bakin shi, amma ban zaci haka kike da kyau ba kamar Baturiya. Dan uwanki ya damu da ke sosai Zainab. Da wuya a zauna da shi bai yi zancen ki ba. Ina taya ki murnar kasancewa 'yar uwa ga mutum irin Faruk Gwarzo. Na rufe idanuwana wani daɗi ya kashe ni. Kowa ya buɗi baki alkhairi yake faɗa akan yaya Faruk. Ban taɓa jin wanda ya aibanta shi ba daidai da rana guda. Haka duk wanda ya san shi in ya ganni zai ce ya san ni. Faruk yana yawan ambato na, wannan ne yasa har abada ban da mutum kamar yaya Faruk. Ta miƙawa ta bayanta hannu ta miƙo mata jakanta, ta sanya hannu a ciki ta damƙo kuɗin da bata san adadinsu ba, American dollars ne, ta fito da su tsurarsu ta raba su gida uku ta miƙa mana. Aziza uwar son kuɗi ta riga kowa amsa, har da mu aka raka ta bakin motarta ta ja ta tafi cikin ƙwarewar tuƙi. Aziza ta buga tsalle ta yi cikin gida da gudu tana cewa yanzu zan shirya in tafi canji, in Allah ya yarda sai na zama Mami Abdulhadi. Na samu kaina a maimaita sunan Mami Abdulhadi fiye da cikin carbi. Na so in ji sunanta a baya, amma na rasa daga inda na ji shi. A ɗakinmu na ce da Ibtihal, wai ita wannan mamin wace ce ita? Ta ce baki san Adda Mami ba, ɗiyar gwamna ce ai, budurwar yaya Imne. Wallahi ban san sanda na saki kuɗin da ke hannuna ba suka tarwatse a ƙasa. A take na ji na tsane ta, ba na san ganin su kamar yadda na tsani wadda ta bani kuɗin. Na ji haushin kaina da har na tsaya na kula mami.
Wani ƙululu ya zo ya tokare min maƙogwaro na, ko miyau ba na iya haɗiyewa. Su Aziza sun ɗauka wai mamakin ita 'yar wace ce ya kama ni. Don son ƙara burge ni da tabbatar min da mami wace ce, Aziza ta zura da gudu ɗakin mama, ta zo da wata mujalla da ba ma gajiya da kallonta na auren Aisha Babangida, tana nuna min mami cikin 'yan matan amare. Dama kuma na so in tuno inda na ga fuskarta, amma Allah ya mantar da ni. Irin ruɗewar da Aziza ta yi a kan mami sai na ji ina tausayin kaina da burin da na ɗora a kan yaye Im. Yanzu idan ta san ni ɗin ina son ɗan uwanta, ko yaya za ta amshi al'amarin? Ni Zainabu Abu, 'yar Malam Ali, jikar Mamman Gwarzo, da ba mu da komai sai tumaki sai tsuntsaye. Na fara fidda rai da Imran a karo na farko a rayuwata. Na san Imran ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya ne. Anya maganganun Antiros za su taɓa zama gaskiya kamar yadda take ikirari? Kwana na yi a ranar nan cike da kishin mami, ko rintsa idona na kasa, gami da wani azababban son Imran da ke ƙara daidaita zuciyata. Sai dai wannan karan kam ƙauna ce ta haƙiƙa da har nake jin ko yaya ne ne ko ya nake ba zan iya bar wa mami shi ba. Amma a dole washe gari na shiga tursasa zuciyata da ta fidda Imran da duk wani al'amarin shi a cikinta. Ina nuna mata kuskure da illar da ke cikin hakan. Ina nuna mata Imran ba alkhairi ba ne a tare da ita. Ina nusar sheta da cewa a kul Zainabu, igiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi, abu mai yiwuwa shi ake yi ba mara yiwuwa ba. Yaro tsaya a matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka, ya kai ka ya baro. Amma wallahi zuciyar nan mai laushi da kafiya ta ƙi amincewa da hakan. Babu abin da ya dame ta da hujjojina da na kawo, bata san su ba, Imran kawai ta sani. Anya Zainabu Abu. A kwanaki biyun da suka biyo baya duk rabin hirarsu ta mami ce da kirkinta. Idan na ji ba zan iya jurewa ba sai in tafi ɗaki na ci kuka na ya ishe ni, in sa sabulu in wanke fuskata kamar wata zautacciya, in saƙa wannan in kwance wancan. Daga ƙarshe na alƙawaranta ma raina ko Imran ɗin nan ne autan maza na haƙura da shi don tsira da mutunci na da na iyayena. Duk wanda kaga Hajiya Sa'a ta tashi ta rako shi har bakin gate da ƙafafuwanta, to tabbata ya isa ne, ta san shi ɗin wane ne, za kuma ta samu wani abu a jikinsa, duk da babu abin da Allah bai bata ba ita da mijinta da 'ya'yanta. Ba ta da godiyar Allah ne ko ƙanƙani. Ko a jiya Imran ya aiko mata da sabuwar motanta da gaba ɗayan albashinsa na wata da watanni. Dama ya ci alwashin ita ne za ta fara cin gajiyar iliminsa. Amma a yadda take nan nan da mami sai ka rantse bata taɓa mallakar ƙwandalar kanta ba. A kwanakin da suka biyo baya ban ƙara yardan ma zuciyata ta nuna Imran ba. Na tattara su shi da mamin da al'amarinsu na zuba a kwandon shara. A yau muka fara zana jarabawar WAEC, ba mu fito ba sai ƙarfe 4 na yammacin ranar. Ƙwaƙwalwata ta yi zafi, kaina ya yi zafi rau, ga yunwa, gajiya da nauyayyen bacci a kaina wanda ban samu yi ba a daren jiya muna ta faman karatu. Don haka mun shigo gida a gajiye ne liƙis, muna tafe muna haɗa hanya. Ban lura da baƙuwar motar da muka samu ba a harabar gidan. Muka isa falo kowacce sai wash wash take yi. Ni ko dafa nake da goshina, idanuwa na a rufe nake tafiya a cikin falon nan. Ban ankara ba ne na ji na yi karo da mutum. Kafin ka ce kwabo wani lafiyayyen ƙanshin turare ne ya baƙunci hancina. Na yi hanzarin buɗe idanuwana da suka yi ciki sosai saboda yunwa da wahala. Na dube shi yana murmushin nan nashi mai cike da ƙasaita. A hankali ya ce min, "Yaya dai 'yan makaranta ba a gani ne?" Wallahi saura kaɗan na faɗi a tsakiyar falon nan sakamakon ƙafafuwana da suka kasa ɗaukar nauyin jikina saboda yadda Imran ya koma. Inda dare ne ba zan iya gane shi ba. Ya zamo ƙato, ya zama janj da shi, ya ƙara kyau na ban mamaki. Tsayayyen kafaɗin nan nashi na barazanar gabje mazaje biyar a lokaci ɗaya saboda yadda suka ƙara haɓaka, har da doro na musamman yayi na ƙasaitattun maza. Ya ƙara haske da ba can can ba, ya dai daidai gwargwado, ya kuma ƙara murjewa Daga gani za ka san naira ce ta zauna da gindinta. Lafiyayyen agogon hannu ne a hannunsa, sai walƙiya yake ta faman yi. Yana sanye da farar shadda ce ƙal kamar takarda, ɗinkin mazajen Maiduguri. Ne gaggawar bashi hanya, yayin da shawarar Antros ya zo min cikin kaina kamar karatun sallah. Cikin halin ko in kula na ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ban ganka ba ne, na gaji ne sosai, muna maka barka da zuwa." Da daddare muna falo muna hirar jarabawar da muka yi ta a yau. Ya shigo yana ɓalle maɓallin rigar hannunsa yana tambayar mama ina abincinsa. Gaba ɗaya muka ruɗe muna ba da labarin zuwan Mama Abdulhadi. Muryata ta fita kowa karaɗi, ina ƙara kuranta kyawun mami da burgenin da ta yi. Duk sai ya sha kunu ya biya ɗaure lallausan fuskar nan tam, alamun babu wargi. Amma ba mu fasa ba, kamar ziga mu ma ake yi. Hajiya na gefe tana ta murmushin jin daɗi, ta ce, "To kai kaji, 'yan ƙannan naka ma sun yaba da ita." Ya ɗago fuskar nan nashi a murtuke kamar hadari, ya ƙuli iyakacin ƙulewa, ya haɗe gidan sama da na ƙasa. A take ya koma yaye im ɗin nan nasa na baya mai gigita ƙannensa. Na yi mamaki da bai daka mana tsawa ba. Ya zube mun manyan idanuwan shi. A makance ya ce cikin gatse da wata murya mai kama da ta mai ciwon maƙogwaro, "Har da ke Zainab, ke ma kin yaba da mami?" Da sauri na kaɗa kai ina dariyar nan da Malam Bahaushe kan cewa yaƙi. Na ce masa, "Wallahi kuwa yayi im na yaba, ba ta da girman kai." Ya sakar min hararan da ta kaɗa min 'ya'yan hanji na, ya ce min, "Tun da haka ne ki haɗa ta da Faruk mana, kin ga shi ma baya da girman kai ai, amma ni ta yi min tsufa, sai yarinya 'yar shekaru 16 zan ɗauka, yadda nake saurayi matashin nan. In na auri kamar mami 'yar shekaru 28 ai na ci baya." Ibtihal ta toshe baki kada dariyar ta ya subuto fili ya fito. Aziza da Hajiya suka ɗaure fuska, wato sun ga samu suna neman su ga rashi. Ni ko na yi tsuru-tsuru don duk maganar nan da yake yi, idanuwan shi a kaina suke, kamar da ni kaɗai yake maganar nan a falo. Ya ci gaba da cewa, "Shin ma wai ita mamin da ta zo ce muku ta yi ni ina son ta? ‘Yar ajin su Faruk ce fa, daga kawai tana gani na ina zuwa wajensa ta liƙe min kamar kaska, amma ni wallahi ba na ra'ayin baƙar mace a rayuwata. Ni baƙi ita baƙa, me ta haihuwar baƙaƙen 'ya'ya me aka yi kenan? Ai ana so in kai baƙi ne ka auri fara, in kai fari ne kuma ka auri baƙa, sai ku haifi 'ya'ya masu kyau. To kin ga shi Faruk fari ne sol, wataƙila za a iya maneji da ita su jera kafaɗa, ko yaya Hajiya ta?" Ta dunƙule hannu ta sakar masa da kuwa ta ce, "Ungwanan babban banza kawai, ka tsaya kana irin wannan maganar da ƙannin bayanka ko kunya ba ka ji, sahorami. Sha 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 kawai, kada ka aure ta mana, waye asara, ka san dai ba za ta rasa mai santa ba, don ba ta yi kama da 'yan ƙananan gida ba." Ya yi dariya ya ce, "Allah ya sa shugaban ƙasa ne babanta ba Abdulhadi ba, ɓarawon dukiyar al'umma, tun da ya hau kujeran gwamnan nan ko kwatami bai yi wa al'umma ba, sai baitul malinmu da yake ta handamewa yana kaiwa ƙasar waje. Ku saurara, nan da sati guda za ku ji shi a hannun EFCC da yardan Allah, don haka sai ku samo min 'yar sabon gwamna tun da ku kuke da idan zaɓen mata ba ni ba. Amma wannan ba na yi, ba na so a kai kasuwa, kada ni ma in kwance ina shan amarci na ga sammacin Farida." Ta ɗauki filet ɗin da ta gama cin gasasshen nama a ciki ta maka masa. Ya fice da gudunsa yana ƙara gaya mata, "Ko da yake Hajiya, ki yi wa Hassan ɗinki kamun ta mana, gashi nan ya ɗauko tsawo, kwanan nan za mu yi kafaɗa da kafaɗa da shi, in har da gaske surkuta kike so da ita." Da haka Imran ya kashe zancen mami a gidan nan, amma banda a zuciyata, kullum mami tana nan liƙe cikin raina, har mafarkinta nake yi an yi musu aure da yaye im, sai dai ko alama ba wanda na bari ya gane halin da nake ciki. A wannan zuwan da yaye im ya yi, gaba ɗaya ya canza mana, ya dawo yaye im ɗinsa na farko, mai son ƙanninsa da son kula da su, ko da yake ma mu yanzu ba zaman gida muke yi ba, kullum safe da yamma muna makaranta.
Ni kuwa in na shige ɗaki tun safe sai 6 na yamma bana ƙara fitowa, balle mu haɗu a hirar falo. Zan fiddo littattafai na ne in tasa in ta karatu saboda gobe, in sha lemu, in ci biskit, in yi kwanciyata zuciyata ƙal, babu wani Imran a cikinta. Na danganta canzawar shi da daɗewar da ya yi bai gan mu ba ne. Ya ɗauki hutun shi ne na watanni 3, Allah Allah nake yi. Mu ƙare jarabawa in yi gidan babana in huta da wahalar rayuwa. Zancen zuwa jami'a da su Aziza ke yi babu shi ne a wurina, sam ba ni da ra'ayi. A can falo Imran ne cike yake da mamakin rashin ganina a gidan, ya damu su Aziza da tambaya me nake yi ne a ɗaki ni kaɗai. Sai su ce masa a taƙaice karatu take yi. Ya ce ku ba kwa karatun ne? Suka ce masa muna yi mana, amma ba ma irin nata ne. In ta yi kujeranmu ɗaya sai mu kwafi nata. Dan haushi ya rasa mai zai ce masu ma, ya daɗe yana kallon su kamun ya miƙe ya rufe ido ya balbale su da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wai zai kai su ƙara ga hukumar makaranta a yi masu ɗaurin shekaru 5 na exam malpractice, wato na satar amsa. Sai Aziza ta riƙe baki ta ce wallahi yayi im yanda ka je haka za ka dawo. Don kuwa mai duba mu ranar jarabawan invigilator ɗin dukkaninsu samarinta ne, har wajen zamanmu suke kawo mana amsa, ita ce dai ba ta karɓa, amma wallahi har firinsifal saurayinta ne, shi ma Garba Gumel wato Malam Jiji da ya sa ta wankin banɗaki, yanzu in zai rabu da duk wani abin da ya mallaka ya yarda in har Zainab za ta ɗaga kai ta kalle shi. Allah sarki, bata san yadda zuciyar shi ke tafasa da kalamanta ba, da ko kusa ma bata fara da wannan sabon abin da yake ji game da rayuwar Zainab ba. Da ya gabata da alamun yin shiru balle tunanin ta dasa aya, idanuwansa suka rufe gam, ya nuna mata ƙofa cikin kakkausan murya ya ce da ita, ku wuce ku bani guri, mutanen banza kawai, wawayen yara da ba su san ciwon kansu ba. Ya ƙware ya shiga tari babu ƙaƙƙautawa saboda takaicinsu da ya kasa amayarwa. Suka fita suna ta yi mai dariyar ƙwarewar da ya yi, masifarsa ce ta ƙwarar da shi. Amma Ibtihal gorar ruwa mai sanyi ta ɗauko masa a firij ta koma ta kai masa, daga nesa-nesa ta ajiye mai ta zura da gudu. Suka zo suna ƙyanƙyasa min yadda suka yi da yaye im. Na ce kanku kuka tona wa asiri, idan ya gaya wa Abba fa. Cikinsu ya ɗori ruwa, idanuwansu ya raina fata, suka yi jungun-jungun. Ba sai ga yaye im da kan wayoyi har guda uku ba, har cikin ɗakin barcinmu ya shigo yake tambayar ina Zainab. Da fari sun tsorata sun ɗauka zancen jiya ne ya kawo shi, don haka a tsorace suka ce tana bayi tana wanke baki. To madalla, ga tsarabar ku nan, saura in ji ana kiran 'ya'yan banza a waje. Ni dai sai ihun su Aziza na jiyo, don wayoyi ne ya kawo mana masu kyau dukka iri ɗaya Nokia mu uku. Sai dai duka babu layi, nawa ne kaɗai ya sanya layi a ciki. Ni dai tun da na karɓa na jefa ƙasan filona ban ƙara tunawa da ita ba, don ba ita ce a gabana ba, jarabawa ne nake yi. Yau da muka fito fefan mu ta yau, Shegun ya biyo bayanmu tun farkon zuwansu yake min nacin na tsaya na saurare shi naƙi. An turo shi shi ma yin invigilator ne, daga jihar Neja yake, dinga tsagun 'yan garin nan a fuskarsa. Amma shi tsakanin shi da Allah sona yake yi da aure kuma ba da wasa ba. Su Ibtihal dariya ya basu, idan kuma ya rubuto musu amsa su karɓe su kwafe babu ko tsoron Allah, su koma bayan idon shi suna yi masa dariya. Ga mamakin su yau tsayawa na yi da Mr. Shegun, ina jin wadda ya zo da ita, wato yana so in kwatanta mishi gidanmu ne ya zo. Yana so ne in mun ƙare jarabawa zai aure ni, kar in damu da matar shi da 'ya'yansa, ba zai haɗa mu gida ɗaya ba. Na ce masa to, sai ya ce min wani gari nake son in zauna, Mina ko Sokoto? Na ce duk inda ya maka sauƙi. Daɗi ya kama shi sai washe baki yake yi. Daga can gefe kuma Malin Jiji ne zaune a benci yana kallon mu, fuskarsa a haɗe. Mr. Shegun ya tambayi lambar wayata, na ce masa ban riƙe ba, yau ne aka bani wayar, amma gobe zan kawo masa. Ya rasa inda zai sa kanshi don daɗi. Muka yi sallama kamar ya goya ni ya gudu da ni. Na yi taku 5 don cin masu Aziza, sai ganin Malin Jiji na yi a gabana kamar an jefo shi tsilum. Ya ce da ni, wato don wulaƙanci Zainab, don kin ga na damu da ke kike yi min duk abin da kike yi min yanzu ko? Na ce ba wulaƙanci ba ne Malam Jiji, Na ga irin mu fitina ce a bayar ƙasa, shine nake jiye maka haɗuwa da fitina a rayuwarka. Ya fashe da dariya. Daga nan inda nake ina iya jiyo mungun ɗoyin da bakinsa yake yi. Ya ce, don Allah don Annabi Zainab, ki yafe min, ki bar tuna baya. Wallahi tun a lokacin son ki ne ya min yawa, nake kuma neman hanyar da zaki kula ni na rasa. Na ɗan juya don gano su Aziza, na hango su duk sun shiga cikin motar Yayi Im suna ta faman jira na. Shi kuma ya jingina jikinsa a ƙofar motar wanda take a buɗe, ya ɗage ƙafarsa ta hagu ya jingine ta jikin motar, ya haɗe hannun shi a ƙirjinsa, manyan idanuwan shi ƙirar a kanmu. Ban bari ya fahimci na san da tsayuwar shi a gurin ba. Da na ƙaƙaro wani lallausan murmushi na kwararawa Malam Jiji, bai san sanda ya sanya hannu a aljihunsa ya rarako duk abin da ke ciki ya miƙo min ba. Ni ko sai na ce masa, mai da abunka, mu je ka gaisa da yaya na gashi can, dama ya ce yana son yin abota da kai tun san da ka sa ni wankin banɗaki, shi ne waliyina, a wajen shi zaka karɓi aure na. Da Malam Jiji ya hanga ya dubi Yaya Im, kayan jikin shi da irin motar da yake tsaye a jikinta, duk da ba a gano ƙwayar idon shi tunda ya saka gilashi, sai ya rikice ya ce, a'a, ki yi haƙuri Zainab, in ce ko ba gatsan da ne maki kan a kore ni daga aiki kika ɗauka da gaske ba ne? Ki yi haƙuri don Allah, ki yi min arziki, wannan aikin da shi nake ci, da shi nake sha, da iyalina da gyatumata, kuma wallahi ƙarya nake yi, bani da wata gonar gado, wani busasshen kango ne kawai a ƙauyenmu. Na yi mai murmushin kwantar da hankali na ce masa, kai dai tun da na ce ka zo mu je, to ka zo mu je kawai, baka san alkhairi irin na yayana ba ne, cewa fa yayi zai sa a maida ka firinsifal a makarantarmu. Ai jin haka sai Malam Jiji ya gyara hularsa tare da gyara zaman kwalar rigarsa. Ina tafe yana biye da ni kamar wani mai take min baya, shi kuma Yayi Im ganin mun nufo shi sai shiga mazaunin shi yayi ya zauna garam, ya rufe ƙofa, ya danna wani abu jikin hannun motan, suka rufe mana ido rub baƙaƙe siɗik. Kan in ce me ya ja motar shi a guje ya buɗe mu da ƙura, muka yi futu-futu daga ni har Malam Jiji. Amma Malam Jiji bai damu da kansa ba, sai sannu yake ta faman yi min. Na tabbata da da hali ma da ya karkaɗe min ƙurar da ta ɓata min fararen kayan makaranta na. Wata matsananciyar kunya ce ta kama ni, domin bayan Malam Jiji akwai sauran malamai da ɗalibai da dama da suka ga faruwan al'amarin da ba su ga dalilin yin hakan ba. Ban ko bi ta kan Malam Jiji ba, na tafi gate ina share hawayen wannan wulaƙancin da Yayi Im ya mun a gaban bainar jama'a. Wata zuciyar kuwa ta ce da ni ba shi da laifi, ai ba babanki ne ya saya masa motar ba. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za a kwashe a gida in an koma, sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road unguwan Shanu Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke waɗimbin mai sauraro fatan alkhairi.